Idea yin bidiyo wanda za ka samu kuɗi da su. Ka sani cewa kowane kalar bidiyo idan kai, za ka iya samun kuɗi da irin wa'innan bidiyon, musamman ma a YouTube, inda har bai karya musu ka'idojinsu ba, to tabbas za ka iya samun kuɗi da wa'innan bidiyoyin. Amma dai ka sani akwai wasu bidiyoyin da za ka yi wanda ya kasance cewa ko da a ce baka fara samun kuɗi ba a YouTube, to za ka samu kuɗi da wa'innan bidiyoyin. Wannan wani kalar bidiyoyi ne wanda za ka iya ka kirkira kana ɗora kan social media ka samu kuɗi da su, ko da a ce baka fara samun kuɗi a YouTube ba. To ka biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin in nuna muku, domin in ba ku bayani akan wa'innan hanyoyin da za ka samu kuɗi da bidiyoyin da yake da su, ko da a ce baka fara samun kuɗi ba a YouTube. Dan uwa, ka sani wannan shine nan part 1 na wannan bidiyon na samun na video idea. Wannan shine nan part 1. Ka biyo mu daga farko har ƙarshe domin ka ji irin bayanan da muke tafi da shi akan irin video idea, domin ka zaɓi kai ma wanda zaka fara. Idan ka fara ne ka samu ka san irin yanda za a yi ka samu kuɗi da irin wannan bidiyoyin naka. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyarta ka wannan channel ta ta Ibrahim Tech Tube, kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Dan uwa, ka sani kowane kalar bidiyo da kake creating a social media, to zaka iya samun kuɗi da shi, musamman ma a YouTube, inda har bai karya musu ka'idojinsu ba. Amma akwai wasu zaɓaɓɓu wanda ya kasance cewa in da kana content da ya danganci irin wannan, to tabbas zaka samu kuɗi da shi, ko da a ce YouTube ba su fara biyan ka ba, to tabbas zaka samu kuɗi da shi. Na farko bidiyon da zamu fara baku bayani akan sa shine kamar a ce tech video. Tech video shine na irin bidiyon da wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tube take yi, shine shi ma dai yana cikin tech video. Amma ta ina zaka samu kuɗi da tech video ko da a ce YouTube ba su fara biyan ka ba? Hanyoyi ne da dama ga sunan wanda zaka iya samun kuɗi da wannan content ɗin da yake yi, ko kuma in ce wannan tech video da yake wanda ya shafi technology, wanda zaka riƙa yin review ko kuma faɗakar da mutane ko kuma nuna mutane hanyoyin da za su bi su kare bayanansu da dai sauransu. Na fari, lokacin da ya kasance cewa kana yi kayi shura a wajen kana yin bidiyo akan wani abin da ya shafi su application ne da sauransu, kana yin bayaninka akan su, to tabbas zaka iya samu. Akwai lokacin da zaka iya samun tallan application. Bayan tallan application kuma zaka iya samun tallan website wanda duk zaka samu kuɗi da su, ko kuma kana tallata waya akan shafin ka wanda yake yin wannan, da yake ɗora wannan content ɗin. A cikin content ɗin ka yi amfani da content ɗin wajen tallata hajar ka ta wayoyi da kake sayarwa da dai application da dai sauransu, ko kuma da kwamfutocin da kake sayarwa. Dukkanin da wai kai building da wani kasuwanci a cikin wannan bidiyon da yake yi, wanda zaka ya kasance cewa kana yin content, kana tafiya da tallata mutane wannan abubuwan. Haka kuma sai ka haɗa da ƙirƙirar sababbin hanyoyin samun kuɗi, musamman ma ɗora mutane application a Play Store, guiding ɗin mutane akan abubuwa da dama, yi musu verify na account kaza, yi buɗe musu account, kuma sannan kai ƙoƙari ka zama agent na banki da dai sauransu. Wannan su ne kaɗan daga cikin matakan da ya kamata a ce ka bi idan har ya kasance cewa kana yin tech video ne. A kuma cikin abin da ya shafi tech ɗin akwai koyarwa da haɗa website ko haɗa application da dai sauransu, daga zama agent na banki da abin da ya shafi social media, wanda ya kasance cewa kana yin management na social media da dai sauransu, ko kuma kana sayar da wani project na data ne ko da dai sauransu, ko kuma kana sayar da wata idea ne da dai sauransu. Wannan kasuwanci ne wanda zaka iya, wanda zaka samu kuɗi ko da a ce YouTube ba sa biyan ka, to tabbas zaka riƙa samun wannan abin ya riƙa shigo maka ta sanadiyar wannan content ɗin da yake, ba za ka zo na baka da kuɗi ba. Abu na gaba shine bidiyo mai matuƙar muhimmanci, shine bidiyo akan harkar cryptocurrency, wanda ya shafi harka na samun kuɗi na mining ne, na platform ne da dai sauransu. Wanda ya kasance cewa wannan harka ce wacce ake samun kuɗi. Saboda menene? Saboda shi abin da ya shafi cryptocurrency abu ne na referral. In kai referral za ka samu. Abu ne wanda ya kasance cewa idan kai referral ɗin mutane za a riƙa baka shi.